Kawai da aka ɗau hotunan, wani ne yake voice, yake magana akan hotunan. Kuma abinda mutane ma ba sa ganewa, ka ɗauka ma cewa an kama ni ina kidnapping ko kuma a'a, ɗan fashi ne ni, tunda an ce na yi ƙwacen mota, kaga fashi kenan, kuma fake soja ne. Ya kamata a ce ai an gani ana interview na, ko sojojin ne suka kama ni ko kuma 'yan sandan ne za su yi min interview, eh, cewa me ya faru, ana magana da kai face to face, kana ba da amsa, tunda babu nobody above the law. Kowaye kai, in kai za a hukunta ka. Kuma ya kamata za a ɗauke ni da uniform ɗin, a samun handcuff ko wani abu da ake military policy tambaya da, amma babu ɗaya. Kawai an ɗauki hotuna ne an saka, wasu sun ɗauki wani voice ɗin nasu daban suna magana kawai a kai, suka ɗauka suka harhaɗa suka saka a media. Sunana Ibrahim Hassan Abubakar.
Me yake tafe da kai wannan waje?
Eh, abin da yake tafe da ni shi ne, akwai last year da mutane suka ɗauki hotuna na, ni soja ne, suka ɗauki hotuna na wanda yake da uniform, suka ɗauki wani wanda ba uniform, wani ma ban sani ba, kawai kamar an cire kaina ne ma an saka, aka sa a online ake allegation a kaina cewa ni ɗan kidnapper ne, an kama ni a Ɗanbare, na kashe ma wasu mutum biyu har na karɓi motar su. Again, ni fake soja ne, da kuma akwai dai something like that, akwai su da yawa. To wani ma na manta ban sani ba. To da na ma bar maganar, to amma na ga bai kamata a ce ka bari ba, saboda baka san me zai zo ya faru nan gaba ba. So da ka yi clearing kanka a cikin jama'a, musamman mutanen Kano wanda wasu suka san ka, tunda kana da yara a cikin aikin soja, wasu 'yan sanda ne. Shi yasa na zo na ce ya kamata in zo in clearing kaina a gidan rediyon Freedom so that kowa ya san me ke faruwa akan magana.
Ka yi reporting na ga 'yan sanda?
Eh, na yi reporting ga 'yan sanda, na yi reporting har ga military namu, police da suke muke aiki tare da su.
To zuwa yanzu wane mataki aka ɗauka ga waɗanda su suka yi maka wannan abu?
Gaskiya ba a san su waye suka yi ba, saboda kawai an yi ne an ɗauka an saka a online media. Ka san kuma yadda media take, wannan ya ɗauka ya tura, ka gan shi a Facebook, WhatsApp da dai sauransu irinsu. To gaskiya ban san, ba zan ce ma takamaimai ga wanda ya ba, saboda kawai da aka ɗau hotunan wani ne yake voice yake magana akan hotunan. Kuma abinda mutane ma ba sa ganewa, ka ɗauka ma cewa an kama ni ina kidnapping ko kuma a'a, ɗan fashi ne ni, tunda an ce na yi ƙwacen mota, kaga fashi kenan, kuma fake soja ne. Ya kamata a ce ai an gani ana interview na, ko sojojin ne suka kama ni ko kuma 'yan sandan ne za su yi min interview, eh, cewa me ya faru, ana magana da kai face to face, kana ba da amsa, tunda babu nobody above the law. Kowaye kai, in kai za a hukunta ka. Kuma ya kamata za a ɗauke ni da uniform ɗin, a samun handcuff ko wani abu da ake military policy tambaya da, amma babu ɗaya. Kawai an ɗauki hotuna ne an saka, wasu sun ɗauki wani voice ɗin nasu daban suna magana kawai a kai, suka ɗauka suka harhaɗa suka saka a media. Kaji.
To yanzu kai ka yi ritaya ne ko kuma yanzu kana tare da su?
A'a, har yanzu da a'a. Ai in ka gani kai ma ka san too young yanzu da in yi ritaya.
Har yanzu kai ma'aikacin soja ne?
Har yanzu.
To a ƙarshe wani kira kake da shi ga mahukunta ko ga al'umma?
Da jama'a dai gaskiya ina kira ga jama'a, ya kamata ba akwai abubuwan da mutane suke fake fake suna sawa a media don kawai a ci mutuncin mutum. Wani maybe baka san me kai masa ba, kawai dai yana da wata niyya a zuciyarsa. Ya kamata mutane, saboda mutane sun yi comment da yawa, wasu sun san ka, wasu abokanka ne. Kamar ni yanzu abokaina akwai a lokacin akwai wanda in na kira a waya har suna tsoron ɗagawa, saboda suna tunanin ai abin gaske ne, ko maybe ana investigation na ne, kar a kira wasu a haɗa da su, ka gane ai. So mutane abin da za su gane ba, abin da nake son faɗakar da su, ya kamata in aka yi abu tsaya kai confirmation a kansa na farko. Na biyu, in mutum yanzu kamar yadda rayuwar nan take, komai ana yin shi a media ne, ana ɗauka. Inda an kama ni za a magana da ni face to face, me ya faru da ni, ya aka yi nake na zama sojan bogi, ya aka yi na kidnapping, ya aka yi har na kashe mutane, har ce aka yi ma wai an kama ni wai da mace again a hotel, ya aka yi aka kama ni da mace a hotel, all this kind thing. So that daga baki nan aka ji, kai ma in ka gani ko kai ne ka gani a media kaga ana tambaya ta, kaga ina ba da amsa, ka san cewa hakan yake. Sai kuma sai ga ma'aikata yanzu misali, ma'aikata su ma ya kamata su dinga ɗaukan mataki akan irin wannan abubuwan. Ba komai ka gani ba kawai kai ma ka yaɗa. Kaga kamar a lokacin akwai wani ɗan sanda da yake yaɗa labarai na media a can Bompai kenan, an yi magana da shi, Irin ban san wani gidan rediyo ba ne ba, amma dai an yi magana da shi. To shi kansa ya bayar cewa ya gani ne ya ji, amma ba su ji komai daga wajen sojoji ba, kuma ba su ji komai daga wajen 'yan sanda ba. To kaga in dai ba a ji komai daga wajen 'yan sanda ba kuma ba a ji komai daga wajen sojoji ba, kaga kenan is a fake.
Hakan wani ƙalubale ya haifar maka wajen aikinka?
Eh, gaskiya an yi, ni kaina sai da aka kira ni, aka interview na, aka investigation na ga military police namu kenan. Aka tabbatar da cewa duk wani abin da aka faɗa ba haka yake ba. Babu wannan magana a kai. Dan da haka yake ma ba ni ma kaina ba zan zo in yi magana ba. Ba ma za a zo a ganni ba har in yi magana a kai. Tunda da abin da aka ce kidnapping, aka zo aka ce kisa, ko kai ɗan waye ai ba za ka iya sha a kai ba. So an yi investigation na a military police namu, sun tabbatar da cewa duk wannan abun ba haka ba ne. Dan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma aka ce ya kamata in je in clearing kaina so da mutane daga baya su san me yake faruwa.